A mai da shi marar laifi, marar laifi kuma sai a mai da shi mai laifi. Waɗannan al'amura da suke faruwa a wannan jiha, musamman na tashin hankali, musamman abubuwa da ke faruwa ko na tashin hankali, Allah Ta'ala ya sani. Wasu al'amuran mutum ɗaya ne zai iya laifi a cikin Najeriya, ko a jihar Zamfara, ko a jihar Katsina, ko a jihar Sokoto, ko a jihar Kebbi. Idan Allah ya ga dama sai ya jarrabi al'umma mai yawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
A nan jihar Zamfara. Alhamdulillah, yau muna ɗauke da bakuncin manyan mutane waɗanda suka halarci wannan zama na wannan mako. Muna amfani da wannan dama mu yi masu barka da zuwa wannan jiha ta Zamfara. Akwai gwamna na Yamai a Jamhuriyar Nijar, Udu Ambuka, wanda tun jiya yake tafiya, ya zo da mota tun daga Nijar har Zamfara. Ya zo domin shaida wannan al'amari da ake a jihar Zamfara na musabaka, inda shugaban ƙasar Nijar ya turo shi ya wakilce shi a wannan jiha ta Nijar. Gwamna, muna maka barka da zuwa. Haka kuma akwai amini na kuma minista na sadarwa na Najeriya, Professor Isa Ali Pantami, wanda kuma shi kan shi shugaban ƙasar Najeriya ya turo shi domin ya zo ya wakilce shi a wannan musabaka ta Alkur'ani da ake yi a jihar Zamfara. Professor, muna maka barka da zuwa. Akwai aminin mu kuma Usman Sahabi Kaura, Usman Kaura, shi ma ya zo domin shaidar wannan musabaka da ake yi a jihar Zamfara. Da sauran manyan baki wanda suka zo daga ƙasashe daban-daban domin ganin ma idanunsu wannan musabaka da ke tafiya a jihar Zamfara. Alhamdulillahi, wannan ba karamar nasara ba ce. Ni abinda zan ce, na gode ma Allah da ya sa a lokaci na abubuwa da yawa na addinin Musulunci sun faru a wannan jiha ta Zamfara. Zan ba shi malam, ko kuma in ce a Sheikh Dr. Professor Isa Ali Pantami, ɗan ƙaramin bayani a lokacin da Allah ya ƙaddari na zama gwamna. Lokacin da na zama gwamna, jihar Zamfara ana cikin ababe marasa daɗi, har dai a gefen addini, inda miyagu ke saka Alkur'ani a matsayi. Wannan zama na gwamna, na tashi tsaye na yaƙi wannan, inda kuma muka fitar da fatawar cewa duk wanda an ka kama da wannan laihi, to hukuncin kisa za a yi masa. Kuma har yanzu muna akan wannan. Alhamdulillah, tun wannan lokaci Allah ya raba mu da wannan masifa. Kamar yadda mallam ya faɗa, mu kanmu a matsayinmu na 'yan adam muna laihuka kala daban-daban ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, amma ba mu ganin namu laihuka da muke yi. Domin idan aka auna laifukan da ake a cikin wannan jiha ta Zamfara, to ba shakka mun san da cewa al'umma za su haɗu da hushi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Domin duk wani laihi wanda ke sa Allah ya hushi, an yi shi. Babban laihi shine saka Alkur'ani a matsayi. Mai bi mashi na kashe al'umma bayan Allah ba libala.
Da kuma tsaface-tsaface da ake yi da sassa na jikin ɗan adam. Amma alhamdulillahi, mai girma minista, ko da na zama gwamna na yaƙi da waɗannan abubuwa, wanda kuma an samu galaba sosai, an kama mutane sosai akan waɗannan ababe, kuma wasu ai masu hukunci. Kamar da ka sani, minista, jihar Zamfara jiha ce wadda akwai makaranta Alkur'ani sosai, domin ko zama na gwamna an samu gwarzaye na Alkur'ani daga maza har mata waɗanda sun ka wakilci Najeriya, wanda alhamdulillah kuma an yi nasara duka a cikin wannan lokaci. Bayan wannan, gwamnati ta tallafa ma 'yan Izala da kuɗi naira miliyan 100 domin buɗe university da ke Shinkafi, wadda gwamnati ta ba da wannan tallafi a ƙasa miliyan 100. Haka kuma gwamnati ta ɗau nauyi na yin maulidi da aka yi bara na Afirka gabaki ɗaya, wanda mutum ya kai kusan miliyan 1 da wani abu wanda suka taru a jihar Zamfara, kuma aka yi lafiya aka ƙare lafiya. Sau haka gashi kuma yanzu mun ɗauki nauyi na wannan musabaka ta Alkur'ani wanda ake yi a yanzu haka a cikin wannan jiha, wanda abin da ya kawo ka kenan. Saboda haka muna tabbatar maka cewa gwamnati za ta ci gaba da duk wani abu wanda mun ka ga na taimakon addini ne, domin jihar Zamfara jiha ce ta makaranta kuma masana addinin Musulunci. Bayan wannan, ina ƙara godiya ga al'ummar jihar Zamfara akan gudunmuwa da ake bada akan hanya ta addu'o'i da kuma fata ta alheri zuwa ga gwamnati. Muna son mutane su san da cewa mun sha faɗa, harka ta tsaro ta kowa da kowa ce, ba ta mutum ɗaya ba ce. Da kai da ni da ke, duka harkar tsaro ta shafe mu. Don haka kowa na da rawar da yake iya takawa ta harkar tsaro. Mun sha faɗa cewa a rinka kula da miyagu waɗanda za a gani waɗanda ba a san su ba. Idan an gane su, kaga wanda baka san huskar shi ba unguwarku, to kai ƙoƙari ka sanar da jami'an tsaro ko hukuma domin ɗaukar mataki. Domin duk yadda ba a tunanin sha'anin tsaro ya wuce nan, mu da ke gwamnati mu na san halin da muke ciki da abubuwan da muke gani ba dare ba rana. Amma da ikon Allah, Allah zai taimake mu kawai da malam ya faɗa da kuma kissoshin da aka bayyana akan sha'ani na tsaro, da kuma a ci gaba da tsoron Allah da kiyaye haddi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin laifukan da muke yi suna ƙara samu zama cikin wannan kunci da bakin cikin da muke ciki. Saboda haka kowa ya koma ya yi makan shi hisabi da kai ne, ya ga shin mi nike yi wanda ba daidai ba, to sai ya gyara. Idan ka yi wannan, ni yi wannan, wancan ya yi, ita ma ta yi, to Allah zai kawo mana sauƙi. Amma bai yiwuwa kai ka san kana da laifin da kake yi tsakaninka da mahaliccinka, sannan ka zo kuma kana ganin laifin jami'an tsaro, kana ganin laifin gwamnati. Bayan kai in kawa kanka hisabi, ka san da cewa in yanzu za a ce ga wuta can, to ka san wuta za ka ji, ka san da haka, amma kuma ka fi komi ganin laifin al'umma. Kwanakin baya na ɗauki malamai na jihar Zamfara, mun je wurin kwamishinan 'yan sanda domin su ganan ma idanunsu, su ji ma kunnuwansu abubuwan da muka gani. Ni ce ma kwamishinan 'yan sanda ya hito mana da duka mutanen da suka kama. Da aka fito da su, muka tambayoyi, su Malam Kano ma suna wajen, duk wani malami na jihar Zamfara yana wajen. Wani kai tsaye ya ce shi yasa aka kama kanin mahaihinsa, aka ba shi kuɗin fansa. Na ce to malam, kajiya. Wani ya ce kuma shi ya je ya kashe sarakuwarsa, kuma ba Bafulatani ba ne, Bahaushe ne, duka suna wajen. Sai na tambaya wannan, ce to kai da kai wannan illa, amma ku ne ke ganin laihin gwamnati, kuna cewa gwamnati ba tsaro. Ce ƙwarai ku su ke faɗar cewa babu tsaro. Ni ce to da kai da gwamnati wahi laihi? Ya ce shi ya yi gwamnati laihi. Saboda haka wata rana da gangan muke ɗaukan mutane daban-daban su ta yi su ji ma kunnuwansu ga mutanen da ake kamawa Da laihuhukan da suke yi, domin al'umma su yi ma kansu hisabi, su yi ma al'umma hisabi da kansu, su ga wa ke da laihi. So haka ina ƙara kira ga al'umma na jihar Zamfara cewa na farko dai mu ji tsoron Allah. Na biyu, mu san duk abin da za mu yi fa sai mun koma ga Allah Subhanahu wataala, sai ya muna shari'a. Saboda haka abubuwa na faruwa da dama, amma mutane ba su ganin laifin kansu. Malam ya faɗa, dole ne mu gyara rayuwarmu, sannan mu dibi tarbiyya. Babban matsalar mu yanzu tarbiyya ita ce babban illa. Wani ya ba da misalin cewa ya kamata ma a ce a makarantun ne da ake karantawa tun daga secondary school, primary school, nursery, a samu tarbiyya a saka, domin sa tarbiyya shi zai sa yaranmu su tashi da tarbiyya ta addini da aƙida ta tsoron Allah. Amma rashin wannan tarbiyya ita ke sa samarinmu suna shiga mugun ababe waɗanda ba a fata duk wani ɗan adam ya shige su. Saboda haka muna da buƙata da malamai su fito muna da tsari wanda zai sa tun daga nursery ya kasance akwai tarbiyyar da ake saka ma ɗalibai, domin ko da yaro zai tashi, ya tashi da wannan tarbiyya. Domin a Najeriya ka muna da wannan buƙata, domin rashin tarbiyya duk shi da kai mu halin da muke ciki. Domin sai ka ga mutum ya yi abin da ya san da sabo ne, amma zai ci gaba da yi ne, yana ganin kamar daidai yake yi shi. Za ka ga mutum ya zo ya cutar da ɗan uwan shi ko makwabcin shi, kuma yana ganin kamar daidai yake. Yau muna cikin wani yanayi wanda makwabci bai son makwabci, aboki bai son aboki, mata ba ta son miji, zamna ɗaya ake. Muna cikin duk wannan yanayi. Saboda haka ya kamata yau a ce mu a matsayinmu na musulmai, mu mun ka san menene hukunce-hukunce na ababen da ke faruwa, amma duka mun yi biris, mun yi kunnen jaki akan waɗannan ɗabi'o'i namu. Saboda haka muna ƙara kira ga al'umma da cewa a ci gaba da haɗin kai. Duk wani abu da za mu samu, idan akwai haɗin kai, to zai zo muna da sauƙi. Domin idan mun ka zo muka taru muka so juna, to ba za ka so wanda kake so wani abun ashe same shi ba. Amma idan kana gaba da ɗan uwanka, to ka son a ce maka mayo ya mutu. Amma idan Allah ya taimake mu muka haɗa kanmu, muka so juna, muka so zumunci, to za ka ga cewa duk wani abu na alheri zai rinka shigo mu. Yau alhamdulillah, jihar Zamfara mun haɗu da duka ɓangarora na waɗanda da ba mu tare da su, amma yau gashi Allah ya ƙaddari muna tare da su a cikin wannan lokaci na da nake gwamna. Mun haɗa kan al'umma domin a zauna lafiya. Alhamdulillah, yau buƙata ta ta biya na ganin cewa a goben nan, in Allah ya yarda, tun daga JB Yakubu wanda ya gwamnan farko a jihar Zamfara har bisa gare ni, duka za mu haɗu gobe domin ganin cewa an samu ci gaba kuma an haɗa kai domin ci gaba wannan jihar ta Zamfara. Za mu ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa mun sulhunta da junanmu domin samun ci gaba wannan jiha da kuma kauce ma miyagun ababen da ke faruwa. Domin idan Allah ya taimake mu a ce Zamfara ta zama abu guda, to hatta wannan matsalar ta rashin tsaro Allah zai kawo mana saukinta. Don haka ina roƙo ga al'umma, idan mu an ce muna da laifi, to muna nema a yafe muna, mu zo a haɗu a zama abu ɗaya. Domin zaman mu abu ɗaya shine Zamfara za ta zauna lafiya. Idan Allah ya taimaka muna muka zauna lafiya, to kowane lungu da sako na Zamfara zai samu zaman lafiya in Allah ya yarda. Muna godiya da waɗannan baki da suka zo, sannan kuma muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara da suke ba mu goyon baya ba dare ba rana domin ganin ci gaban wannan gwamnati da kuma ci gaban gwamnan Zamfara da ci gaban al'ummar jihar Zamfara da ci gaban duk wani ɗan jihar Zamfara. Wannan addu'o'in da ake muna suna tasiri. Idan kuna sane, yaƙi da ake da 'yan ta'adda a gehen Ɗan Sado ana samun ci gaba. Daga nan kuma Za a buɗe wani gefe shi ma da za a yaƙe su a gefen Zurmi, Shinkafi, Moriki. In Allah da su ma abinda an ka yi Ɗan Sado, za a je wannan gefe shi ma za mu wannan aiki. Don haka muna neman addu'a ku, a ci gaba da yi jami'an tsaro addu'a na Allah ba su nasara akan wannan yaƙi da suke da 'yan ta'adda. Don haka a ci gaba da addu'o'i, suna tasiri. Kuma Allah ya taimake mu, cikin lokutan gada ake karanta Alkur'ani a jihar Zamfara an samu nasara mai girma. Yau wani ya kira wani a gefen Ɗan Sadau, suna jin daɗin abin da ya faru. Don haka za a ci gaba da addu'o'i domin samun nasara ta wannan yaƙi da ake da ta'addanci. Allah saka muku da alheri, Allah kai kowa gida lafiya. Na gode.
Jawabin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Babban Hausa, a ƙarshen wa'azin na wannan mako na 1100.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.